Duk wanda ka zo kana neman beli, ɗan sanda ya ce ka kawo kuɗi, ka je ka nemi supervisor ɗinsa na gaba da shi ka kai ƙara. Mutane a wayar musu da kai, kada ka yadda ka ba da ko kwabo. An ka ce ka ba da ₦10,000 ko 5,000, ka ce ba ka bayar ba, ka je ka kai ƙara a gaba. To in ba wani abu, ai har Human Rights Commission zaka iya zuwa yi, in dai ka san right ɗinka, in ka san right ɗinka. Amma ku sani ba, akwai gwaye da yawa zaka ƙara, zaka yi ƙara ɗan sanda ICPC.
Na san wasunku sun ga wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a inda wani jami'in ɗan sanda ke cewa beli a ofishin 'yan sanda kyauta ne, wanda mutane suke ƙorafe-ƙorafen ba haka abin yake ba. A cikin shirin Taskar DCL ta yau, za mu tattauna wannan batu da ma abin da doka ta ce dangane da wannan batu, da ma abin da mutum ya kamata ya yi ko kuma ɗan ƙasa ya kamata ya yi idan har ya shiga hannun jami'an tsaron 'yan sanda. A yau mun gayyato tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, jihar Rivers da kuma jihar Oyo, wato CP Abdulkadir Muhammad Indabawa. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin shirin Taskar DCL.
Barka da rana.
Ranka ya daɗe, ka ji batun da muke so mu tattauna dangane da abin da wasu jami'an 'yan sanda suke faɗa. Kamar a baya-bayan nan an samu wani jami'in ɗan sanda da ya fito kafafen sada zumunta yake bayanin cewa beli kyauta ne a ofishin 'yan sanda, a yayin da mutane suke ganin ba haka ba ne. Menene bambancin beli a ofishin 'yan sanda da kuma beli a kotu, duk da cewa kai ba lauya ba ne, watakila kana da ɗan ilimin sanin wani abu daga ciki?
Bambanci, wato laifukan ma sun danganta ne, don ba kowane beli ɗan sanda yake, ba kowane laifi ɗan sanda yake iya ba da beli ba. Akwai ƙananan laifuka, akwai manya wanda ɗan sanda gaskiya ya ba huruminsa ba ne, sai dai kawai ya kai kotu, ko da na kisan kai ne ko robbery, ba huruminsa ba ne. Amma kamar ɗan case na ɗan mari ko ɗan faɗa tsakanin mutane biyu ko ɗan yankan aljihu, to wannan ɗan sanda ya iya ba da beli idan babu lokacin kai mutum kotu akan da wuri. To ka ji bambanci kenan. Amma ita kotu kowane irin case tana da damar ba da belinsa, amma ba ɗan sanda ba.
A fili doka ta ce beli a kyauta ne, sai ga shi mutane suna korafe-korafen cewa ba haka abin yake ba a aikace. Ko me za ka ce dangane da wannan korafe-korafe da mutane suke yi?
Suna da dama su yi, saboda akwai ko ina akwai bara gurbi, ka gane? Amma beli kyauta ne, ko kwabo bai kamata ka bayar ba. Abin kawai da ya kamata in za a ba da beli a yi la'akari da shi, tantancewa mutumin da zai karɓi wanda za ka yi belin, kuma da iya da laifin, kuma da dacewa da lokaci. In ba lokacin za ka yi mutum kotu, to sai ka ba da belinsa. Amma batun ba da kuɗi baya cin harka. Kamar yadda yanzu ake ɗaukar mutane da ce sai in ka shiga aiki sai an ba da kuɗi, to ko ina ma akwai bara gurbi. To haka ma a cikin 'yan sandan akwai bara gurbi, amma ko kwabo ko anini bai kamata ka bayar ba idan zaka belin dan uwanka ko wani naka daga hannun 'yan sanda, in dai zaka dawo da shi a kai dan a kai shi kotu ko kuma a sayar da za a yi da maganar.
To da yake ka daɗe a wannan fagen har ka kai matakin ritaya, kuma ka kai matakin riƙe kwamishinan 'yan sanda na jihohi guda uku, jihar Bauchi, jihar Rivers da kuma jihar Oyo. Ka taɓa cin karo da irin waɗannan maganganu da ake cewa ana karɓan kuɗi a wajen al'ummar da suke da kes a wurin 'yan sanda?
Yawancin mutanen, ka san idan mutum yana son abu sai ya manta da cewa shi kansa laifi zai kafin a yi masa abin. Ba sa zuwa suna reporting gaskiya, su ce wane ya ce ba zai ba da belin dan uwana sai na ba da kuɗi ba. Ka san mutanen idan suna so su yi abu, sai su waye su yi laifin, su ƙara laifi akan laifi kenan. Amma ni dai ban taɓa samun report ba, amma na san ana yi. Na san 'yan sanda da yawa suna karɓar kuɗi za su yi beli, amma mutanen da suke bayarwa su ma ba za su faɗa ba. In dai suna son su kai a saki 'yan uwansu, they are ready to give the money a saki 'yan uwan nasu. Amma kamar yadda ka faɗa, na yi aiki a jiya huɗu ne, ba ka tsallake Nasarawa State.
To a ranka daɗe, kamar yadda ka ce ka taɓa cin ko kuma kana jin labarin cewa 'yan sanda ɗin suna karɓa, kuma har ma ka ɗan yi wani tsokacin cewa kamar shi wanda ya ba da shi wannan kuɗin shi ma kamar ya karya doka ne. Wato wanda ya ba da kuɗin da wanda ya karɓa duk masu laifi ne kenan.
Duka masu laifi ne ai, duka masu laifi ne ai. The giver and the taker duka masu laifi ne. Bai kamata ka ba da kuɗi ba, ka ba da ai bribe ne ka bayar. Bribe ne ka bayar akan abin da yake right ɗinka ne, ba wai hurum abin nan ɗin, right ɗinka ne a baka beli, a ba ɗan uwanka beli, mai laifi beli. To idan aka hana shi sai da ka ba da kuɗi, to laifi ne a wajen wanda ya karɓi kuɗin da wanda ya ba da kuɗin. To irin wannan abin da ya kamata ka yi, idan akwai supervisor sai ka je gaya masa, ko DPO, in ta kama ka je wajen area commander ko commissioner of police ma, Ka kai ƙara, ka ce ga na zo ofishin 'yan sanda kaza, akwai ɗan uwana an kama shi da laifin sata akuya, yau kuma Juma'a ne, gashi ba aiki kuma ba lafiya bata ishe shi ba, ina so a bada belin, amma zan dawo da shi ran Monday a kai shi kotu. Aka hana ka, ka iya zuwa kai ƙara har gaba gaba wajen kwamishinan 'yan sanda. Amma in dai ka bada kuɗi aka bada shi, to abin da sa kowa yake abin ma kenan, ba tunda ba wanda yake zuwa ya report, shi yasa abin ya ci gaba idan ya karewa yi. Amma inda wanda zai zo ya report a kama ɗan sandan a hukunta shi, na sha maka alwashin wallahi abin zai ragu.
Akwai waɗanda suke ganin cewa kaman wannan matsala tana ga jami'an 'yan sanda na ƙasa-ƙasa ne. Shin ya kake kallon abin kai?
Akwai manyan ma da suke goyon baya, wasu DPO din ma suna ana abin nan. Kai na kamar da na gaya maka, akwai bara gurba ko ina fa, akwai manya da yara duka wasu suna yi. Ya danganta ga irin zuciyarka da kuma irin tarbiyyarka da irin ra'ayin mai ra'ayinka akan corruption da bribe and corruption. Amma kowa yana yi, akwai masu yi, amma dai marasa yin gaskiya na jin sun fewa. Amma dai ko ina gaya maka akwai bara gurbi. Ko aikin yan jarida ma ai kun san akwai mutanen ku da ba su da kirki, ko ba gaskiya ba?
Ranka daɗe, idan mutum misali yanzu aka ce akwai an samu wannan matsala ta ƙoƙarin karɓan kuɗi a wurinsa yayin karɓan beli ɗin, wace hukuma ce ko kuma wani section ne direct mutum ya kamata ya je ya gabatar da ƙorafinsa?
Akwai monitoring unit. Kowane commissioner of yana da monitoring unit. Sai ka je ka faɗa, ka kai ƙara, ka ce ga ina da case a guri kaza, an ce sai na bada beli. To lokacin akan haɗa ku da yan sandan, ku je a bada kuɗin ma a kama ɗan sandan da ya yi wannan abun. Akwai section, akwai monitoring unit, akwai monitoring da su aikin su ma su kama yan sandan ma da laifi ma, aikin su kenan. Akwai provost, su suke trying din su. In ta kama a kori mutum, a kore shi. In ta kama a rage masa mukami, in dai akan bribe ne, police ba sa ragawa gaskiya in dai sun samu.
Akwai waɗanda suke ganin cewa kamar su waɗanda mutanen da suke da wanda ake zargi a wurin hannun 'yan sanda ɗin, su 'yan sandan wasu suna musu barazanan cewa za su tsawaita abin ko kuma su detaining shi wanda ba ake ƙoƙarin karɓan belin nasan dogon lokaci. Shin ka taɓa cin karo da irin wannan a lokacin da kai aiki?
A'a, ban taɓa ci ba. Ba dogon lokaci bai dogon lokaci. Ka kama mutum yau misali, yanzu kotu ta tashi da safe da gobe kai shi kotu, in dai ba public holiday bane. To idan public holiday ne, ba laifin ka ba ne ka kan dan sanda, ka iya ajiye mutum kwana 2, 3. Idan kana zato ba da belin sa zai maka rikici. Idan ka ba da belin, akwai wani kin za a ce ba za a yadda ka ba da belin ba karɓi kuɗi ba, za a ce dole ka karɓi kuɗi ka ba da belin sa. Amma ka za ka shiga matsala, sai ka ajiye shi ran Monday ko ran Monday ran aiki tana zuwa ka kai shi kotu. Amma akwai case kamar da na gaya maka ba hurumin ɗan sanda bane, bai sai ba da beli ba ko ya gama bincike ko bai gama bincike ba. Kamar case ɗin kisan kai misali, to sai ka kai magistrate da wuri. In yau ne ma aka mutum, gobe sai kai shi magistrate court. To shi magistrate yana da hurumin ya ajiye shi on holding charge, a ajiye shi a ku ci gaba da bincike har a kai report Ministry of Justice, sannan su ba da shawara su Ministry of Justice.
Amma kamar wani adadin lokaci a doka ya kamata shi mai laifi ya kasance a hannun 'yan sanda?
Awa 24 ne.
Idan ya wuce wannan
Under normal circumstances, eh, sai dai idan ko akwai public holiday ba. Haka man ka kama mutum ya laifi ran Juma'a, ka ga ran Asabar ka ga ai ba kotu, ran Lahadi ma ba kotu. To wannan ba laifin ka bane. Amma ka kama shi yau misali, yau Laraba ka kama mutum yau, ya kamata gobe kai shi kotu ko mai tsamari, in dai ba wani dalili ba, ko ba shi da lafiya ko wani abu dai. Amma dai in ko ba da lafiya, kaga yana asibiti idan an ji mai ciwo ko an daddake shi ko wani abu. A ba awa 24 ne.
To kamar akwai lokutan da zaka ga su 'yan sandan sukan ce ba su gama bincike akan shi wanda ake zargi da laifin ba. Shin wannan akwai shi a cikin doka?
Akwai shine kamar yadda na gaya maka, idan ba laifin kowane laifi akwai wanda aka ba da, amma kamar idan laifin babba ne, kamar ko armed robbery ko kisan kai, dan sanda bai isa ya bada beli ba, sai kamar yadda na gaya maka. To idan ba lokaci, sai ka kai mutumin a holding charge a magistrate court. To shi magistrate shi zai sa a kai shi, ko ka ce kana so a ci gaba da kulle shi a hannun yan sanda, amma kana da hurumin kotu na kulle shi, ba kai kulle shi ba, wannan ya fi ƙarfin ka dan baka sai ka sake shi ba in kotu ce ka kulle shi, ko kuma a ce kai shi prison, ka dinga zuwa kana ɗauko shi kuna zuwa bincike. Amma yawanci za ga yan sanda sun ce a ba musu mutumin a wajen su, saboda idan kotu ta su masa tambayoyi ko su ɗauke shi je wani guri dan ci gaba da bincike. Amma idan ɗan ƙaramin case ne, to ya kamata ka iya bada belin sa idan dai ba zai gudu ba, kuma wanda zai belin nasa an tabbatar shi ma ba zai gudu ba, dan kada a ja maka rikici kai dan sanda kenan.
Idan kun kama ɗan sanda da irin wannan laifi, kamar wane hukunci ya kamata a yi masa a doka?
Ya danganta, bribe of corruption ne, za a maka orderly room ne. In ta kama a rage maka rank, a kore ka, duk abin da ya kama za a maka. Ya danganta ga yanayin abin da in dai kai ka tambaya ka gani. Ya danganta ga yanayin akwai punishment da yawa da 'yan sanda suke wa mutane ai. Daga kora daga aiki zuwa rage mukami ko kuma a aje a dakatar da promotion ɗinka, suna da yawa dai.
Idan an yi bincike an gani hakan ya faru.
To da yake misali ka yi aiki a jihohi kusan hudu da ka yi magana, ciki har da jihar Nasarawa din, akwai wani case da ka taɓa cin karo da shi irin wannan?
Gaskiya ban taɓa ba.
Tsawon lokacin da aka ɗauka.
Eh, kamar yadda na gaya maka, ana yi, amma mutanen da za su zo su yi reporting ba sa zuwa, saboda su da kawai burin su ga an saki dan uwansu shikenan. To ba zo su yi reporting ba, amma da su yi reporting akwai irin wannan, to ba su yi su faɗa ba. Su ma sai sun fi so su bayar kawai su tafiya, su ci gaba da tafiya. Kamar za ka mutum ne ba da license a hanya, maimakon ku je ya biya kuɗin tara, sai ya fiye baka ba ɗan sanda 500 ko ba biya ko road safety ₦1,000 ya shige. To matsalar mu kenan, ka gane, yan Najeriya ba sa son ɓata lokaci akan komai. Su dai buƙatar su biya kuɗin su samu wanda suke so kawai su wuce. Matsalar mu kenan. Amma inda ana yi, za a dinga kawo mutane da yawa, amma tabbata to ba sa zuwa su faɗa. Su ma kawai an ba ɗan uwan belin su kuma gaba je suna surutu a waje cewa wanda suka kasa kuɗin da za su ba da belin su ne suke zuwa suna cewa ɗan sanda sa karɓi beli. Amma wanda za su ke iya bayarwa, wallahi ba ka ji kansu ba. Za su bayar kuma a ba da yan uwansu, shikenan sun tafi, wani ta shige, ba su gaya kowa ba.
A tunaninka, duk da cewa a ka ɗan ɗau shekaru daga shekara ta 2014 kai ritaya zuwa yanzu, waɗannan abubuwa suna ci gaba da ƙara faruwa. A tunaninka menene yasa har yanzu waɗannan matsaloli suke ta faruwa a ƙarƙashin hukumar 'yan sanda?
Wannan halin ɗan Najeriya ne ai. Wannan ba wai ba magana, halin ɗan Najeriya ne. Gaskiyar magana zan gaya muku, ba wai dan magana beli baya cikin ko akwai kayan aiki ko ba kayan aiki. Takarda ce ko za a rubuta kuma a tabbatar mutumin da zai bai karɓi belin mutum ne mai cikakkiyar kamala, zai dawo da mutumin da shi. Amma wannan kawai halin ɗan Najeriya ne. Kamar yadda ake ci gaba da bribe da corruption kullum, to su ma 'yan sanda 'yan Najeriya ne, ba daga wani guri suka zo ba, daga nan suke. Halin mu ne kawai wannan, ba wai ba wani dalili wannan da yasa a ci gaba. Gaskiyar magana ba wani dalili.
To da yake ana ta ƙoƙarin ganin yadda za a samu gyara ne, kamar me kake gani ya kamata yanzu hukumar 'yan sanda su yi domin ƙara tsaurara matakai ko kuma daƙile faruwar irin waɗannan matsaloli?
A wayarwa da mutane kai. Duk wanda ka zo kana neman belin wani ɗan uwanka, ɗan sanda ya ce ka je ka reporting ɗinsa. Amma in dai ba a daina haka ba, to wannan abin ba zai ƙare ba. Duk wanda ka zo kana neman beli, ɗan sanda ya ce ka kawo kuɗi, ka je ka nemi supervisor ɗinsa na gaba da shi, ka kai ƙara. Mutane a wayar musu da kai, kada ka yadda ka ba da ko kwabo. An ka ce ka ba da ₦10,000 ko ₦5,000, ka ce ba ka bayar ba, ka je ka kai ƙara a gaba. To in ba wani abu, ai har Human Rights Commission zaka iya zuwa yi, in dai ka san right ɗinka, in ka san right ɗinka. Amma ku sani ba, akwai gurare da yawa zaka ƙara. Zaka iya ƙara ɗan sanda ICPC, zaka iya kai su ƙara ICPC ko Human Rights Commission, za su iya binciken su, ba su fi ƙarfin hukuma ba. Kuma a police ɗin ma, kamar yadda na gaya maka, akwai section section na irin wannan binciken. Sai dai in sun ƙure maka ko kana ganin dan to kuma wasu ba su iya haƙura ba, dan uwansu yana kulle kuma ya kamata a kai shi kotu. Kuma kana iya kai ƙarar police idan suka kulle dan uwanka fiye da kwanakin da ya kamata a kulle shi ba a kai shi kotu ba. Za ka iya suing ɗin police ai, ba su fi ƙarfin kotu ba. Ana kai su kotu akan irin wannan abubuwan da yawa. Na gani case an kai police kotu akan sun kulle mutum fiye da adadin kwanakin da constitution ya ba su dama su yi.
Wato akwai ƙorafe-ƙorafen cewa idan an yi maganan beli kyauta ɗin, ana gamsuwa da cewa maganan beli kyauta ne, daga ƙarshe kuma sai kaga ana sako wasu kalmomi ana amfani da su, a ce za ka ba da ko mobilization fee ko kuma a ce wani administrative charges. Wannan abubuwan da ake faɗa ɗin su akwai su a cikin doka ne?
Ba sa cikin doka, ba sa cikin doka. Kawai kamar da gaba kirkira ce ta ɗan iskan mutane masu neman masu zuciyar banza, masu karɓar hanci da rashawa. Amma takarda ce falle ɗaya zaka cike kawai: ni wane wane mai zaune a guri kaza, na zo in belin wane daga police station kaza, na yi alkawarin zan dawo da shi, ka sa hannu. Idan ma police ba su yadda ba, za su iya ka iya sa iya neman wani ma, in kai ba amince da kai ba, kai ba ne, a kawo wani ya tabbatar da halinka cewa ni kuma wannan surety na san shi, a ba da beli. Takarda ce falle ɗaya, ba wani dogon turanci a ciki. Kuma a kawo ka, a kai ka wajen DPO, za ka mana wani gobe ko za ka mana shi rana kaza, mu ci gaba da bincike, ko za mu kai shi kotu. Shi ke takarda ce, ba wani administrative charges. Me charge administrative? Kawai DPO ya sa hannu, approved, a ba da beli, shikenan. Mutum a zo a bashi kayansa ya tafi, rana kaza ya dawo a kai shi kotu ko kuma a kashe magana, dole da kama dai.
Kamar irin laifuffukan da kake magana, ƙananan laifuffukan da su akan iya ba da belinsu a wurin 'yan sanda, akwai irin laifuffukan da ake ganin cewa ya kamata a ba da belin mutum a wurin 'yan sandan, sai kaga an ɗauke shi kuma an kai shi kotu. A wannan akwai wani tsari da misali ya kamata a ce an bi wajen ganin cewa an ba da beli tun daga wurin 'yan sandan?
Kamar yadda na gaya maka, ya danganta in ba lokaci, amma da safest way ɗan sanda, hanyar tafi sauƙi wa ɗan sanda komai ba, ya kai mutumin kotu kawai, kotu ta ba da belinsa ko kuma ta sake shi, ya fiye masa sauƙi. Saboda kamar yadda na gaya maka, zargi kuma akwai zargi. In ka ba da belin mutum ya gudu, za a ce ka karɓi kuɗi. In baka ba da belin ba, za a ce ka hana belin saboda bai ba kuɗi ba. So kana tsaka mai wuya ne, ka gane, most of the time.
So kai dai ɗan sanda, ni dai abin da ya fi sauƙi kawai, in dai case ɗin dole sai aka kai shi kotu, is not, akwai case ɗin da is not compoundable by the police, ake cewa ba iya kashe shi a yan sanda sai an kai shi kotu. To kai dai ɗan sanda ya fi masu ka kai shi kotu kawai, a sake shi a kotu. Idan kotu saki mutum, duk ba zargi akan ka, ya kare akan ka, ba za a maka zargi ba. Amma in dai ka sake shi, wani lokacin a ce ka karɓi kuɗi, in ka ƙi sakin sa a ce dan ba a ba kuɗi bane, to kana tsaka mai wuya ko shi. To kawai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, use your discretion. Dan mutumin ya gudu kuma da aka ba da belin sa, in bai dawo ba, a wajen wanda aka yi wa laifi, kai kuma ka shiga uku, za a dinga zargin ka da cewa kuɗi aka baka ka saki mutum na ya gudu. Don yawanci wasu alkalan ma ana zargin su, balle ma kai ɗan sanda da ake ganin kai ne kasa kasa ma.
Ofisa, a kwanakin baya an samu ɗan hatsaniya a garin a jihar Kaduna, wato Maraban Jos, dangane da wadda ake zargi cewa wai DPO Maraban Jos ya ɗauki wacce ake zargi ya miƙa ta ga al'umma, har ta kai ga sun ɗau doka a hannunsu. Kamar a lokacin da kake aiki a waɗannan jihohi, ka taɓa samu cin karo da irin wannan matsala ɗin?
Gaskiya ban taɓa ba. Ban Allah bai sa na taɓa saruwa, Allah ya kare ni har na gama aiki na. Amma dai what that case was very unfortunate, bai abin nan ba, bai yi kyau ba. Amma dai na san har yanzu ana bincike, ban san ko sun gama ko ba su gama bincike ba. Ai na yi commenting a BBC akan wannan case ɗin ma.
Idan irin wannan abun ya faru, me ya kamata, ko kuma su 'yan sanda me ya kamata su fara yi idan har kamar ana so a ci karfinsu a zo a karbi wani wanda ake zargi?
Idan kana nufin mutanen gari ko me?
Mutanen gari idan suka zo za su kwaci wani wanda ake zargi a wurin 'yan sanda, menene abin da ya kamata 'yan sandan su fara yi a farko?
Su fara jefa tear gas, su fara koran mutane. Dan dole ka san idan ka zo aka zo irin wannan, ba za a tsaya a ɗaukar mutum ba. Dole wataƙila akwai motocin mutane, akwai exhibit, za a yi musu damage a gurin nan. Wasu ma a kokona su, takan faru a kona station din ma, kamar abin da ya faru kwanan baya a Rano. Ai kaga sukan kona police station, su kona abubuwa da yawa. To kai dai ya kamata duk abin da ka yi ka kare police station ɗinka, balle kuma a ce akwai rai ma involved. Ai gara ka san inda su ne masu laifi, ba kai ne mai laifi ba. Kai aka zo aka tara a gidanka, kuma wanda dole ka kare wanda yake hannunka, ɗan protective custody yana hannunka, in ma yayi laifi kai ya kamata ka kare shi. To amma idan mutane su ɗauki doka a hannunsu, da abin da ya kamata ka yi ka yi, in dai a cikin doka ne, ka kare shi, ka kare police station ɗinka kuma, dan kada irin wannan abin ya sake faruwa.
Akwai mutanen da suke ganin cewa bai kamata a dinga ajiye 'yan sanda a jihohinsu ko kuma a local government ɗinsu ba. Shi irin waɗannan abubuwan, ajiye su a jihohin nasu ko kuma a local government ɗinsu, yana ba da gudunmawa wajen faruwar wasu abubuwa, ko kuma kamar na Rano da ka faɗa, abin da ya faru wanda ake zargi cewa an zo har aka kai ga an raunata DPO ko an kashe DPO. Ana ganin kamar akwai 'yan sandan da su mazauna wurin ne wanda suka gagara kare wannan abu. Kana gani zaman ɗan sanda a jiharsa ko kuma a local government ɗinsa yana ba da gudunmawa wajen faruwar wasu abubuwa na laifi?
To wani lokacin zaman sa yana taimakawa, wani lokacin kuma zaman sa yana ɓata sha'ani, saboda idan mutumin kirki ne zai taimaki 'yan sandan gurin su yi aikinsa, amma mutum banza ne zai jawo musu bala'i, ko ba gaskiya ba? Kamar ko 'yan sanda suna karɓuwa wurin masu ganye, suna masu tallan ganye suna. To kaga irin wannan ya kai dan gari, dan gari an san shi, ko an san iyayensa, an san nasa. Amma kuma yana da kyau a ce akwai dan namba kaɗan na 'yan garin da ya suna su taimaka 'yan sanda, 'yan namba ba duka, ba da yawa ba. 'Yan sandan gari idan suka yi yawa za a samu matsala. Amma idan dan namba kaɗan ne, kamar a ce akwai 'yan sanda misali kamar guda 30 a station, a ce ko guda huɗu ko biyar da 'yan garin ne za su iya bada information, za su iya taimaka idan wani abu ya tashi. Sun san gidan mai unguwa, sun san gidan wanda ya je ya kashe wata gobara ta taso, wata wuta ta taso. To yana da kyau, amma idan suka yi yawa kuma it's a problem gaskiya.
Duk da cewa ana cewa shi wannan beli din kyauta ne, wani irin jan hankali za ka yi wajen ganin cewa hukumar 'yan sanda ta ƙara ƙaimi wajen sa ido wajen magance wannan matsalar?
Kamar da gaya maka, a wayar da kan mutane cewa duk wanda ya zo ka zo neman belin wa ɗan uwanka ya ce da kai ka bashi kuɗi, ka je ka reporting ɗinsa. In dai mutane ba su samu awareness ba suna reporting, to abin ba zai kare ba. Na gaya maka, duk kuɗin da aka 'yan sandan, in dai ba za mutane ba su ma mutane sai sun tashi tsaye. Gaskiyar magana, ba wai laifin wajen 'yan sandan kaɗai ba ne, har da jama'a gari. Duk wanda aka kama, an kaga za a ba da beli, an je an ce ka ba da kuɗi, ka kai ƙara, ka je ka kai gaba. Ba lalle ne sai ka je. Akwai area commander, akwai DPO, akwai commissioner of police, akwai gurare, akwai ACCID, akwai DCCID, duk za ka iya zuwa ka reporting, wani na je guri kaza. Amma idan dai mutanen gari su kansu ba su daina bayarwa ba, suna shuda bakin su, to abin ba zai kare ba, ci gaba ma zai.
Wannan maganar wayar da kai da kake yi, gwamnati ce ya kamata ta ɗauki nauyinsa ko kuma hukumar 'yan sanda ne ya kamata?
Su kansu ma 'yan sandan su dinga cewa duk wanda ya zo neman beli, ku je ku yi kaza. In ka zo beli, kowane police station misali, ga lambar da za a kira ka ce wani ya ce kawo da bai su yaɗa ko ina, gidajen rediyo da jaridu. Duk wani lokacin da suka samu lokaci su yaɗa cewa in ka zo belin dan uwanka a police station kaza ko a jiha kaza, Ga wanda za ka yi ƙara. To abin zai ragu an yi sa ka mutum ɗaya, biyu, uku, sai ga lalle ka je ka yi reporting, abin zai dan wasu za su ja kunnen kansu da kansu, ce to wannan abin da ya garan haƙura da karɓi kuɗin nan na beli.
Ganin cewa lokacin da aka ware wa shirin ya kawo kai, amma za mu so ka ɗan yi tsokaci ko ka yi jan hankali dangane da al'ummar da suke ɗaukan doka a hannunsu idan wata matsala ta faru a cikin al'umma.
To, matsalar ɗaukan doka ba lalle ne wanda ma ya laifin bai, dan akwai lokacin za ga an kashe mutum ba kaga kamar wannan matar ta Mararraba Jos, ai kaga ba kawai ɗaukan doka aka yi. Idan mutum, ko da mutum ya laifin, ka bar shi, hukuma ita ya kamata, ba mutum ne yakan ba mutanen gari kamata su, ko da mutum ya yi laifin ma, ba ma wanda ake zargi ba, ba aikin mutane ba ne, ba hurumin su ba ne su daki mutum har su kashe shi. A'a, su kai kotu, ita take cewa a rataye mutum ko a hange shi. Ai shari'a ake, ai ba dabbobi ne mu ba zai za dinga ɗaukan doka a hannu. Balle kuma yawanci akan samu wanda ba su ba ma su ne masu laifin ba, ruwan su ma. Kamar wannan matar, Allah ya ji kanta, ai kaga ba ti kawai zargi ne, ba a yi bincike ba, kawai aka zo aka haura mata har aka zo aka ɗauki ranta. To mutane zai ɗaukar doka a hannunsu duk lokacin, ku bar 'yan sanda su yi binciken su, a kai kotu. Kotu ce take da hurumin ta ce a kashewa ne, a rataye shi, duk abin da ya kamata a yi masa, amma ba mutane ba. Aka ci gaba da haka, za a dinga kashe mutane da ba su je ba su gani ba. To kuma bai kamata ba za mu ci gaba kamar ba mu dinga zama kamar dabbobi ba. Mutane ne mu, ko ba kamata ma da tunani da hankali da mu ware mai laifi da mara laifi. Ba hurumin ba ne inda haka ake. Ai da yanzu ba kowa a Najeriya ma, da kowa ma, duk kowa sai abin da ya ga dama. Ba zai yiwu haka ba. Yawanci sai ga a kasuwa an kama mutum, an ce ko ya taɓa wani mutum, azzakarinsa ya ɓata. Duk wannan magana banza ce. Duk ina sami irin wannan lokacin da ake da yawa, kuma ƙarya ne, ba wani magana wai ka taɓa mutum wai azzakarinsa ya ɓata. To kaga duk maganar banza ne. Akwai jahilci kuma a jama'a mu da yawa gaskiya a ciki.
Wani jan hankali za ka yi wasu hukumar 'yan sanda?
Wajen mai kenan? Gashi ne ai, kamar da na gaya maka, da sun kama mutum, kamar yanzu lokacin da aka kama matan nan da aka wata da idan ka ga a lokaci ga mutane sun fara taruwa, za su jiyo mutum ba laifinsa ba ne, maza ka ɗauke shi ka kai shi jiha ka gaba nan. Da wataƙila an kai matan nan kamar CID a Kaduna, wataƙila da yanzu Allah dai kwanan ta kai, amma to da yanzu tana da ranta, wataƙila ana bincike a gani ita mai laifin ko ta ita ɓarau ne yaran ce kamar da aka zarge ta da shi, ko kuma ba aka san haka ne. To yan sandan ne su ma, kamar da gaya masu, dinga wayar da mutanen kai dai duk lokaci, su dinga cewa mutane zai ɗaukan doka a hannunsu.
To, da yake mun samu wannan dama, za mu so ka ɗan yi tsokaci ita ma dangane da idan an kama mai laifi ka ga 'yan sanda suna dukansa. Shin akwai wata doka da ta ce a yi haka?
Babu doka. Ko wajen interrogation a cikin cell babu doka. Kai wa mutum tambaya da baki a cikin ruwan sanyi, ku zauna malam, kai mata tambayoyin, kai mata tambayoyi ta na yadda kamar da aka baka training ɗan sanda, ka gano mai laifi kuma gane mara laifi, kamar tambaya, amma ba ko ɗan yatsa ba ɗauke ƙwace ka taɓa shi ba. Batun torture, duk wanda ma kai masa torture, misali kai masa wani abu, aka je kotu, in ya je kotu ya iya kawo wannan maganar. Sai a shi abin da kotu ke cewa, in ka ce ya ce yayi laifin, ko ya ji wahala ya ce yayi laifin, in aka je kotu lokacin da ake shari'arsa, ya ce shi wannan magana da aka ce yayi, ya ce yayi, shi bai yi ba, wahala ne yasa 'yan sanda suka da suka bashi ya ce yayi laifin dan kada su kashe shi. To akwai abin da ake cewa trial within trial, sai a ajiye wancan case ɗin da aka kawo shi, a zo kuma a sake sabon bincike akan shi kansa binciken da 'yan sanda, da kuma cewa an ci masa zarafi kafin ya faɗi wannan abu. To akwai abin da akwai wannan abu, saboda ba dalilin taɓa mutum, ko taɓa ka taɓa shi. Ya kamata ku zauna ma ku atmosphere mai daɗi, in ma yana shan taba ka so masa sigari ma ka bashi, yana kuna hira, to sai ya ji daɗi ma ya buɗe maka abin ma da bai kamata ya gaya maka ba. Amma batun duka, zagi, duka mutum duk baya cikin aikin ɗan sanda. Ban taɓa gani ba, babu a cikin training namu. Duk inda aka ce ka taɓa ɗan sanda, ka taɓa mai laifi, dan bai faɗi gaskiya, dan bai faɗi abin da kake so ya faɗa ba, dan wataƙila ba shi laifin ba kuma, amma akwai sakamakon ibir kamar shi yayi ba shi ba, amma a kama shi a gurin kai ta dukansa, kai ta sai ya ce yayi, to kai aikin banza. In ya je kotu, idan ya da lauya, sai a fara sabon trial, kuma aje case ɗin ma da ya kawo shi, a zo a fara sabon magana kuma.
To kamar misali idan an samu irin wannan matsala ɗin, shi wanda aka daka ta ina zai bi hakkinsa shi kuma?
A shi ne nake gaya maka, idan aka dake ka, ka ji duka ya maka yawa, ka ce eh, ni na kashewa ne misali, ko ni ne raping wancan mata, ni haka ne, aka je ai za a kai ka kotu. To a gaban kotun a lokacin lauyanka, ka san dole akwai case ɗin da ba za a yi shi babu lauya ba, kamar case na murder, na rape, na waye. Dole ko da baka da kuɗin lauya, gwamnati dole ta baka lauya ya kare ka. To ka iya gaya lauyanka cewa kai fa duka ka sha, ba kai ka laifin nan ba, duka ne aka yi maka, ka ji za a kashe ka, shi yasa ka ce kai laifin da aka kawo ka da shi ka aikata. To a lokacin ne lauyanka zai kawo wannan issue din a gaban mai shari'a. To sai a ajiye wancan case na rape ko na kisan kai, sai a zo a fara sabon bincike na trial. Idan aka gane cewa lallai an dake ka kafin ka ce kayi laifin, to.
To za a ajiye wancan confession, wancan ikirari da kai kai laifin nan, a sake sabon bincike, a sake sabon trial. To kaji yadda abin yake. Kuma daga baya ka iya suing ɗan sanda ma in ka fito da wannan torture ɗin, ka iya suing commissioner of police, har IG ma, ka ce an maka torture, ka nemi wasu kuɗi masu tsoka a wajen 'yan sanda, wanda daga baya akan samu har a zo a je account ɗin police ba a cire kuɗin idan abin gagara.
Akwai waɗanda suke korafi, kamar daga cikin 'yan sanda suke korafin cewa a dalilin da yasa suke iya karɓan na goro wajen lokacin da ake karɓan beli, kamar salarin nasu watakila baya wadatan su yadda za su gudanar da aikin. Shin kana ganin wannan uzuri ne?
Ba uzuri ba ne. In ka gaji, ka je ka bar aikin nan kawai, shikenan. Batun cewa albashinka bai ishe ka ba shi sa shi karɓar bribe ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Ban taɓa ɗaukar wannan dalili ba. Yawwa, ai ba kai kaɗai ne ba, sauran fa ai akwai wanda komai ka bashi ba zai karɓa ba. Shi kuma me yasa ba ya karɓa? Kai kowa ba dalili ba ne wannan. In ka gaji da aikin ka, aje aiki, ka ce albashin ya ma kaɗan, ka aje shi, ko kuma in ka ɗan samu ɗan wani kuɗi kaka, ka je ka ba matarka ta dinga yin business, ina taimakawa iyalinka, shikenan, maimakon ka je ka ɓata sunanka, ka ɓata sunan aikin da kake yi kuma.
Idan Allah Ubangiji ya ƙara ba mu dama a wani lokacin, za mu gayyato ka domin mu taɓa wani ɓangaren abin da ya shafi aikin ɗan sandan da yake fagen yana da yawa. Muna godiya a Kwamishina Abdulkadir Muhammad Indabawa da ka ba mu lokacinka har aka yi wannan tattaunawa da kai.
Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu sa'a.
Masu kallon mu, iya abin da za ku iya samu kenan a cikin shirin Taskar DCL na wannan mako, wanda ni Usman Mu'azu na jagoranta tare da tsohon kwamishina mai ritaya, wato CP Abdulkadir Muhammad Indabawa. A madadin 'yan uwa abokan aiki waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, Rukayya Basha da ta yi tiritirin sada mu da bakon namu daga birnin tarayya Abuja, da ma Nasiru Abdullahi Umar da Maimuna Hadi da Salisu Ado Suleiman, nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin na Taskar DCL. Sunana Usman Ma'azu, bisalam.
DW Hausa, Hausa, Hausa.